بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau za mu kawo wani ingantaccen maganin fitsarin kwance. So da yawa za a ga cewa wani ya girma ko wata ta girma, ta yi aure, ta hayayyafa, amma still wasu lokuta idan ta kwanta sai ta yi fitsarin kwance. Wani yaro ya kai shekara 12, 13, 14, amma yana fitsarin kwance. Kai, akwai magidancin da ya gaya min yana da yara kusan shida, amma wani lokaci in ya kwanta yakan yi fitsarin kwance. Muna samun tambayoyi daga jama'a: "Malam, mene ne maganin fitsarin kwance?" Mun ba da wasu magunguna da a baya na fitsarin kwance daban-daban. To amma babu laihi, da yake magani karɓa-karɓa ne, wani sai ka ga wani maganin ya masa, wani kuma sai ka ga wannan da ya ma wani shi bai masa ba. Wannan ya sa muke kawo fa'idojin daban-daban domin amfanin al'umma. Maganin da za mu yi bayani a yau maganin fitsarin kwance ne ingantacce wanda da yawa sun sha amfani da shi suna dacewa. Shi wannan magani kamar yadda muke ganin shi, ga shi nan, ga hotonsa. Da farko shi ake ce ma wutsiyan ƙadangare. Ban san ko kyamarar nan ya nuna muku shi da kyau ba. Wannan shi ake kira wutsiyan ƙadangare. Wutsiyan ƙadangare mu haka muke kiran shi, ban san abin da kuke kiran shi ba, musamman yanzu a damunan nan yana fitowa kusan wurare ko'ina, ana ce mai wutsiyan ƙadangare. Ga shi yana ɗan yin wani dogon abun nan banda waɗannan ganyayyakin. To ban san ko a gane shi ba, amma mu dai nan muna ce mai wutsiyan ƙadangare. An gane? Ban san ku ta wurarenku, da yake bambancin Hausa da sunayen abubuwa akan ɗan samu bambance-bambance. To shi wannan wutsiyan ƙadangare ɗin kamar yadda ake gani yana magani da yawa. Yana maganin sanyin mara, wato urinary tract infection. Cututtuka da suka shafi sanyin mara kamar abin da ya shafi jin zafi a lokacin fitsari ko fitan farin ruwa, duk dai lalura da take da alaƙa da mafitsara. To wannan abun nan mai albarka, wannan ciyawar mai albarka tana maganin shi. Duk wani abu da ya shafi sanyin mara ko sexual transmitted disease, wannan ciyawa da muke gani tana maganin shi. Tabbas tana daga cikin wato magunguna ingantacce. To dama masana kuma suna cewa daga cikin dalilai da ke haddasa fitsarin kwance, duk da cewa a baya mutanenmu suna ganin kamar aljanu ne. To amma bincike ya zo ya nuna wato abin da ya shafi sanyi, cututtuka na urinary tract infection da sauran cututtuka na sanyin mara sukan haddasa fitsarin kwance. Don haka kenan shi wannan banda magani na fitsarin kwancen, yana maganin kuma lalura da yake da alaƙa da dukkan wani sanyi, sanyi na mara da sanyi mai sa ƙaiƙayi a jiki da sanyi mai sa fitan ruwa da sanyi mai sa ƙanƙancewan gaba. Duk wannan ciyawa da muke kallo yana maganinsa. Idan aka yi amfani da shi, da izinin Allah za a dace kuma za a yi nasara. A taƙaice yanzu ya ake amfani da wannan maganin? Amma kafin nan zan yi roƙon arziki gare ku da kuma kira gare ku wanda zai zama amfanin gaba ɗaya ne mu duka. Idan wannan shi ne karon farko da ka ziyarci wannan channel mai albarka, to ka duba daga title ɗin bidiyon nan akwai inda aka rubuta Alwahda Global Herbal Services, za ka ga subscribe da jan rubutu. In dai ka ga wannan subscribe ɗin ja, to baka mana subscribe ba, so sai ka danna shi. Bayan ka danna shi za ka duba za ka ga alaman ƙararrawa, shi ma sai ka danna. Wannan zai sa ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bayan haka akwai inda aka rubuta like, ka danna mana shi, don hakan ƙarfafawa ne, kuna nuna kuna son abin da muke yi. Za a haɗa wannan maganin da na yi bayani mai matuƙar amfani akan wato fitsarin kwance da cututtuka da suka shafi sanyin mara. Yanda ake yi shi ne, yadda maganin nan yake, za a ɗan yi ƙulli guda, a ƙulla shi ƙulli guda, bayan an sa ƙulli guda sai a samu ƙaramin tukunya haka ko abin dafa ko kwano da ake dafa kaman ƙullin kaman haka, sai a samu ko tukunya ko wani kwano, in an samu sai a jefa wannan ƙullin gudan a dafa shi. Idan ana dafawa za a nemi jan kanwa, jan kanwa, ban san yadda kuke kiran kanwa ba, amma dai mu kanwa muke ce, to akwai jan shi, sai a jefa shi cikin wannan ƙulli ɗayan da aka dafa na maganin. In ya dahu sai a tace. Wanda yake fama da fitsarin kwance da waɗanda suke fama da cututtuka na sanyin mara za su riƙa shan ƙaramin kofi da safe da yamma, da safe da yamma. Bari in ba da misalin kofin saboda wasu da yawa, sau da yawa za ka ga wasu ba su san kofin da za a yi amfani da shi ba. Ƙaramin kofi irin wannan za a riƙa cikawa ana sha da safe da yamma. Ƙaramin kofi irin wannan kofi ɗin shi za a cika a sha da safe a sha da yamma. In dai aka aƙalla dai a ɗauki sati 2 zuwa 3 ana sha, in dai fitsarin kwance ne to an kawo ƙarshen shi, za a samu lafiya da izinin Allah. Da fatan za ku ji daɗin wannan bidiyo. Ƙarshe kiran da za mu yi gare ku, ku yi sharing wannan bidiyo ɗin group group saboda wasu su amfana. Waɗanda suke mana tambaya kai tsaye mu ba su magani, to ku yi haƙuri, ga magani nan daban-daban mun bayar. Ku riƙa duba channel ɗinmu sai ku riƙa ɗaukan maganin, saboda ba wai muna ba da magani ba ne a WhatsApp, ba zai yiwu mu yi hakan ba. Muna amsa tambayoyi ne, idan muka yi wani bayani sai baka gane ba, sai ka yi mana magana ta WhatsApp ka ce kun faɗi kaza kaza ban gane ba, sai mu ma ƙarin bayani. Amma dai mu fara faɗa ma maganin kamar yadda muka yi a nan. A'a, ka karɓi maganinmu a nan shi ne zai fi mana sauƙi. Kuma lokutan tambayar mu shine daga 9 na safe zuwa 4 na yamma. Idan ka yi latti ko zuwa 5 ma ka mana magana, in dai aka yi daidai da ayyuka da sauƙi za mu iya baka amsa. Sai abu na ƙarshe, akwai littattafanmu na ɓoyayyun asirai, akwai hanyoyin waraka. Shi hanyoyin waraka yana da app, shi app ɗin shi kyauta ne, za ka iya shiga Play Store ka sauke. Shi kuma wancan na abin da ya shafi ɓoyayyun asirai, akwai littafinsa shi kuma, shi 2,500 ne, za a iya mana magana ta WhatsApp mu tura wa mutum. Haka shi ma hanyoyin waraka littafin shi ebook kenan, ba hard copy ba, shi ma 2,500 ne a duk wanda yake buƙata. Sannan ana odan magani wurin mu kai tsaye duk inda mutum yake, in ya mana bayanin laluran shi za mu masa tambayoyi, mu gane laluran da kyau, sai mu kuma ba shi maganin da ya dace. A nan nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, ku zama lafiya.